To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To, insha Allahu yau ma kuma na zo mana da wani bayani wanda wani bawan Allah ya mun wannan bayanin, na ce to lallai akwai buƙatar in sanar da sauran 'yan uwa na YouTubers da kuma wanda suke ƙoƙarin su buɗe YouTube. Musamman sabbin masu YouTube, wannan abin ya fi shafar su, ko da ma tsofin ne dai akwai dalilai. Akwai wani bayani da ya yi min tambaya, ya ce me yasa idan ya yi searching na channel ɗinsa a YouTube to baya ganin channel ɗinsa. Idan ya ce wa wani ya searching ɗin sunan channel ɗinsa kaza ne, amma in yi searching ɗin to baya ganin channel ɗin. To shine zan yi bayani dalilin da yake sa a samu irin wannan matsalar da yadda za ka yi maganinta. Kamar misali bayani ne zan yi, ba wai wani abin nan ba, duk da cewa zan nuna kaɗan tun daga waya a kusa da ni kamar yadda kuke gani a fuskar bidiyo ɗin. Na farko, in ka shiga YouTube kamar haka, za ka zo ka shiga wajen searching kamar haka. In ka rubuta sunan channel, misali bara mu rubuta Kin Hausa ko Kayan Hausa misali. Kun ga muna fara rubutawa sai ga shi kai tsaye channel ɗin ya rubuto mana sunaye guda biyu, wanda kuma duka sunayen duk wanda muka yi searching to sunan channel ɗinmu ne. Ko ka shiga wannan Kayan Hausa ko ka shiga wancan Kayan Hausa TV, duk ɗaya ne. Misali bara mu shiga wannan na ƙasan ku gani, wanda shine Kayan Hausa ba TV ɗin a cikinsa kenan. Kamar yadda kuke gani nan shine gashi nan Kayan Hausa, za ku ga kai tsaye gashi nan ya kawo mu kan channel ɗin. Alhalin ba mu ma ƙarasa rubutun ba, kun ga muna sa kayan amma suka ƙaraso mana sauran. To misali kuma in Kayan Hausa TV ɗin ne ma, to in shi ne ma ka sa, to haka zai baka misali. Za ku ga gashi nan Kayan Hausa TV, za ku ga da yake tashi tana da alaƙa da Kayan Master, za ku ga gashi nan duk har da bayanai na akan abin da ya shafi Kayan Master da sunan Kayan Master ɗin. Misali dai ga Kayan Hausa TV ɗin misali kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani, kun ga a wancan karan na shiga ya bani haka, sannan kuma a yanzu haka ma da na shiga ya bani. Wannan duk shine za ku dinga ganin abubuwan mu ne wanda muke ɗorawa a kai. To shi kuma wani in ya zo ya searching ɗin channel ɗinsa sai ya ga cewa babu channel ɗinsa kwata-kwata. Me dalilin da yake sawa in yi searching na channel ɗinsa baya ganin channel ɗinsa? To akwai bayanin da na yi nake so in muku a nan. Dalilin da yake sawa in kai searching na channel ɗinka ba ka ganin ta, dalili ne a wanda suke kamar guda uku haka misali. Na farko, zai iya zama channel ɗinka ƙarama ce, wato ƙaramar channel ce wacce baka daɗe da buɗe ta ba. Idan ya zama channel ɗin taka sabuwa ce wacce ba a daɗe da buɗe ta ba, to zai wahala in an yi searching kai tsaye a samu wannan channel ɗin. Da haka wannan za ka iya haƙuri ta wannan ɓangaren, ka ba da lokaci zuwa lokaci a hankali a hankali, insha Allah za su gyara ma, wato zai zama kowa ma in yi searching zai ganta in wannan ne matsalarka. Na biyu kuma, kamar misali akwai yiwuwar cewa sunan channel ɗinka da kake amfani da shi mai yiwuwa yana da alaƙa da sunan wasu abubuwan da yawa a YouTube. Misali, sai ka sa wa tashar ka suna Hausa TV, kuma daman ga ta ƙaramar tasha ce, wato sabuwa ce. Da ka sa mata Hausa TV, sai ka zo ka rubuta Hausa TV, in ka hau za ka ga Hausa da yawa. Ko? Na san akwai wannan da yawa. Za ka ga Hausa da yawa. Za a dinga kawo ma Hausar da ta fi shahara, wato tashar ta Hausa ko wani abu na Hausa wanda ya fi shahara, shi za a dinga kawo ma, saboda su ne suka fi girma a channel ɗin, wato a YouTube ɗin. Ina fatan an fahimci wannan. Wato in kai sunan channel ɗinka ya zama yana da alaƙa da wani abu na YouTube, wato na wani abu da ake ɗora shi akan YouTube, to gaskiyar magana shine zai baka 'yar matsala. Shine yasa za ka ga in an yi searching ɗinka, in an yi searching maimakon a ga channel ɗinka sai a ga channel ɗin wasu.
Ko a ga wasu videos ɗin na wasu. To wannan ɓangaren wannan kenan. Da haka ina baya mutane shawara wanda su buɗe channel su yi ƙoƙari cewa su samar da wani suna wanda ba shi da alaƙa da sauran channel ɗin mutane. Masu za ku ga so da yawa za ku ga mutum yakan sa Hausa Hausa ko wani abu makamancin haka. Ba laifi ba ne ka sa Hausa, to amma ya zama ka ɗan bambanta. Misali, a yanzu hikima ma ta zo sosai, za ku ga mutane suna yin irin wannan. Misali, za ka sa sunan kai ka ce ka sa wane wani abu, ko ka yi amfani da sunan garinku, ko wani spelling na garinku, ko wani na unguwarku, ko dai wani suna naka wanda ba sunanka ne misali na gaskiya ba. Misali, kamar ni da na sa Abubakar TV, ai za a ga Abubakar da yawa misali ko? To dalilin da yake sawa kenan sai ya zama mutum ya canza suna wanda ba shine sunan da aka sani ba. Wato ya samu wani suna. Za ku ga mun sa Kayan Hausa, ba mu yi gab ba ma sai muka sa kawai a Hausa ɗin, wato kayan kawai ba mu yi gab ba sai muka sa Hausa. To kun ga duk wanda ya searching kai tsaye zai gani. Wannan ɓangaren kenan. Ina fata an fahimci wannan. Sai na uku, kamar yadda na gaya muku, to ta iya zama channel ɗin ƙarama ce. Bayan sabuwa, a farko na ce muku sabuwar channel ko? To akwai sabuwar channel ɗin ai da za ta zama sabuwa ce amma kuma tana da mabiya sosai, wato channel ce wacce take babbar channel. Akwai channel da za a buɗe ta kamar yau, nan da sati 2 ga ta zama babba. Kun ga sabuwa ce amma kuma babba ce, wato saboda tana da mutane masu binta da yawa, sannan kuma ɗora bidiyo masu yawa da duk irin sauran waɗannan abubuwan. Sannan kuma sunanta ba da alaƙa da wani. To don haka idan tana da suna, ai tana da, wato tana da mutane da yawa wanda suka yi subscribers ɗin channel ɗin, wato kaga ta zama babba kenan. Ko da sabuwa ce to babba ce. To wannan zai sa da an yi searching ɗin wannan channel ɗin za a ganta. To amma almuhim dai abin da nake so in nuna mana a nan shine cewa wannan ba matsala ba ne. Dan ka buɗe channel ka ci gaba da renon channel ɗinka, ko da na sunan kasa, ko da ma sunan da kasa ɗin yana da alaƙa da Hausa, ko da ma abin da kasa yana da alaƙa da wani suna wanda aka fi sanin shi, to ba ka da matsala. Insha Allah in channel ɗin ta zama babba to sunanka zai dinga fitowa. Amma bisa shawara ka sa sunan da babu shi sosai, ka canza sunan ya zama sunan wani kala. Ba ina nufin ka canza sunan channel ɗinka ba tun da ka riga ka sa. Amma abin da nake so shine ka canza wa, wato tun farko da ka samar da channel ɗinka ta zama tana da wani suna na musamman. Ina fatan an fahimci sosai, an fahimci abin da nake so in isar da wannan saƙon. Muna godiya sosai da bibiyan mu da ake yi. Da Allah muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Ina muku barka da Juma'a. Masha Allah, to ina ga ƙarshen bidiyon namu kenan. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV insha Allah.